Yanzu yanzu wata sanarwa ta musamman ta bayyana akan irin makircin da ake kullawa a ƙasar Nijar daga bakin mazauna Nijar ɗin kuma asalin 'yan ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika dai ƙasar Nijar har yanzu tana ganin cewa ƙasar Benin ita ce nan wacce take shirya mata makirci, sai dai kuma ita ma sa ta ake yi. Menene abin da ya sa suke zargin wannan ƙasa ta Benin da cewa tana shirya mata makirci? Kama jami'an WAPCO ɗinta da suka yi talle babu shakka ya ba da tabbacin cewa wannan al'amari duk da yake faruwa a ƙasar Nijar tana da sa hannu. Sai dai kuma sun dawo daga rakiyar ƙasar Benin ɗin, wanda suka ce yanzu haka sun fara haƙuri domin yin Allah ne kainuwa da shan Allah, wanda sun ce a fari ECOWAS ce ta so su a gaba, sai daga bisani kuma ita kanta ƙasar Faransa ta zo ta sako su a gaba, sai daga baya kuma ita ma Benin ta zo ta sako su a gaba. Yanzu su dukansu sun yi la'asar, sun daina duka abubuwan da suke yi, ko kuma mu ce sun ja baya yadda suka bayyana mana. Sai kuma yanzu haka ita kanta ƙasar tasu da karan kansu suke zargin waɗansu 'yan ƙasa haɗe da sa hannun 'yan siyasar ƙasar, wanda su kansu su ne suke bawa ƙasar ciwon kai a yanzu haka. Daga ciki ƙasar Nijar yanzu haka ta haifar da 'yan ta'adda kusan kimanin kala-kala kaso uku, kuma an ce duk laifin 'yan siyasar ƙasar Nijar ɗin ne da ba sa so ƙasar Nijar ɗin ta zauna lafiya. Duk su suka haifar da wannan 'yan ta'adda masu yaƙi da sojojin ƙasar Nijar ɗin. A ganin su duk wani laifi sojojin ne suka aikata masu, tunda su ne suka juye mulki gwamnatin su, suna cin karensu babu babbaka, suna ɗiban kuɗi suna kashewa daga su sai iyalansu. Sannan kuma aka zo aka juye su rana tsaka, to haƙiƙa hakan bai masu daɗi ba. Akan hakan suka fara ɗaukar matakai na haifar da 'yan ta'adda haɗe da siye kayan masarufi su ɓoye wajen ganin cewa ya tsada, domin duk a ba a tsani gwamnatin soji. To lalle an yi walƙiya sun gansu a yanzu haka, wanda kuma talakawan ƙasar suna son gwamnatin ita kanta ta soji. To a daidai wannan lokaci za mu iya cewa 'yan ƙasar Nijar sun gano akwai masu yi masu maƙarƙashiya a cikin ƙasar nasu ba tare da wajen ƙasar nasu ba. A daidai wannan lokaci asirinsu ya tono a cewar 'yan ƙasar Nijar ɗin, kuma suna tare da duk wani ɗan siyasar da suka ga ba su yarda da shi ba. Lalle babu shakka sai sun yi ƙararsa a kotu domin ta bi masu haƙƙinsu akan rashin ci gaban ƙasar Nijar ɗin da baya so ta yi. To masu sauraron mu ne da kullum, wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran Jakadiyar Arewa TV.